Barka da waƙa. Sunana Dr. Ambassador Rufai Muktar Danmaji. Ni ne shugaban ƙungiyar da suka damu da al'amuran da suka shafi arewacin Najeriya, ACCD. Ni ne sakatare na Patriotic Elders na Najeriya, dattijai masu kishin ƙasa na Najeriya. Ni ne sakataren su na Najeriya, kuma sarkin matasan arewacin Najeriya. Da ita hukuma su dubi Allah su daidaita, domin ba in ka ɗauke matsalar su kansu yaran ma, mu iyayen yaran ai mu ke da matsala. Domin me? Domin zaman yaran nan a gida fa yana da haɗari matuƙa, musamman mu a arewacin Najeriya mun sha faɗa. Yana da haɗari matuƙa. Rashin abin yi ne fa ya saka wasu daga cikin yaranmu suke yin abubuwan da ake iya ji ana gani a gari. Waɗansu yanzu yara ga sunan a ƙofar gidanka ba ka fito da waya ba, sai a ce yaro ya zare makami ya buga mutum ya ƙwace shi. Wannan abubuwan duk suna faruwa ne ba kasancewar wato yaran ga su cilin matasan Allah ya albarkace mu da su, amma ba su da abubuwan yi. So kaga kenan kuma yanzu wato wannan rashin zuwa makarantar na ɗalibai, yaran nan fa gidajen mu za su dawo su zauna, kuma fitina sai abin da ka gani. Daga lokacin da ka ƙyale yaro ba shi da abin yi, to sai kuma ka saurari abin da zai zo ma da shi, wanda ko ba lallai ba ne ya maka daɗi. Ta iya yiwa ya zo da abin da yake mai kyau ne, ko kuma ya zo maka da akasin haka. Kuma yanzu dai a arewacin Najeriya mu yanzu akasin muke gani. Domin me? Ga yaran mu nasara ta faɗa cikin abubuwan da ba a so, wanda na rashin jin daɗi ne da abin kaico. Su kuma su waɗannan malaman jami'a ne, abin da nake tunani, kasancewarsu su ne kamar shugabanni da suka ɗara kowa gogewa da sanin makama a ƙasa. Su ne mutanen da muke hangowa muna ganin su ne abin misali. Su ne mutanen da suke tarbiyyantar da mutanen da suke shugabantar mu. Su ne mutanen da suke samar da kowane irin nagartaccen mutum ne a ƙasa. Akwai buƙatar su yi haƙuri su canza tunaninsu. Wannan yajin aikin fa duk wani wanda ya isa, wanda ya kai ya kawo, 'ya'yansa ba sa cikin makarantu irin nasu. Wannan abin kaɗan abin da kan inda yake tafiya kan 'yan talaka yake tafiya. Wanda kuma su ne waɗanda ya kamata a ce fa ana tausaya musu, ana kallon yanayin da suke ciki. Yaran nan kusan duk shekaru muna fafutukai da za mu kai yara makarantu irin waɗannan, amma kuma da ƙyar ake kaiwar ma. A hakan ma in ka kula, 'yan talaka da ƙyar suke iya zuwa university, sai wanda Allah ya yi zai iya yake iya yi, don ba wanda zai ke iya jibinta wannan kai kawon da ake kafin a shiga jami'ar. To an shiga jami'ar kuma gashi wani abu sa soka sakatsi yana ta faruwa. Akwai buƙatar su wato manyan malaman jami'o'i su sani cewa fa su fa malamai ne, kuma tarbiyya suke koyarwa, kuma su ya kamata ma su tarbiyyantar da ita kanta gwamnatin gabaki ɗaya. Domin me? Su ne suke koyar da su, suke samar da shugabanni, su kuma da shugabanni da su suke shawara. Akwai buƙatar su canja tunani wato ta harkar siga yajin aikin nan. Yajin aikin nan mu yake cutarwa da mu da 'ya'yanmu. Sun san haka. Waɗanda duk suka isa ɗin suke ganin za su tafi yajin aikin saboda su ji ba daɗi, babu 'ya'yansu a cikin irin makarantun da suke koyarwa. So su faɗa tunaninsu, su canja tunani, su bi hanyoyin da ya kamata wato na warware matsala ba tare da wato sun tafi yajin aiki ba. Wannan yajin aikin an yi shi, an yi shi. In ban da Najeriya ma babu inda aka taɓa shekara guda ana yajin aiki yaran mu suna zaune a gida. Duk yaran nan fa da suke zuwa makarantar nan, wallahi tallahi da yawa daga cikin yaran da kyar ake zuwa makarantar nan. Sai an yi kame kame, sai an haɗa kaza, an yi jarabawa kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza a biya. Kuma yaran ka kana ganin cewa za ka fara amfanarsa daga sanda ya gama makaranta, sai ka abin ya ɗau lokaci, an cinye wa yara lokaci, ita kanta ƙasar ma an mai da ita koma baya, domin duk lokacin da aka yi asarar wasu lokuta an ƙara mai da ƙasar ma gaba ɗaya ba.
Ranka daɗe, suna cewa an sha ƙulla alkawari da ita gwamnatin tarayya amma ba a cikawa.
Eh, haka ne. Abin da suka na ga sun jera abubuwa ko guda bakwai ne ko takwas. So haka ne. Tunda da an cika musu kaga ai da ba a samu kai a yadda ake tunanin an samu kai a yanzu ba. Amma dai ni ina ganin su ma idan har gwamnati tana da nata, su ma suna da nasu. Domin ba sa faɗa tunaninsu wajen wato ganin cewa sun yi rayuwar kansu. Su fa mutane ne masu mutunci da daraja da ɗaukaka a kowace ƙasa a duniya. A duk duniya dai manyan masana ai su suke samar da kowa da komai. Saboda haka wato su faɗa tunaninsu wajen bin wasu hanyoyin na samar da yadda rufin asirinsu zai rufu. Musamman wato samar da abubuwa waɗanda za su sa su dogara da kansu. Su samar da abubuwan da za su dogara da kansu. Ma'ana Wato duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya za ga suna ƙirƙire-ƙirƙiren wasu abubuwa wanda da su kuma suke yin rayuwarsu. Ko gwamnati ta taimake su ko ba ta taimake su ba. Ko gwamnati kuma da wahala ma gwamnatocinsu, saboda sun ga su suna da tsari, suna da kima, suna jin kansu, suna ganin isassu ne su. Za ku ga wasu gwamnatocin ma za ga su girmama suke, suna shakkar su don sun san cewa mutane ne su wanda idan ka taɓa su za ka iya samun nakasa a wasu gurare da dama. Saboda haka yanzu ko a Najeriya ka ga saboda tunanin wato ba su cika ba su da amfani kamar wajen samar da yadda za su riƙe kansu. Kaga ana ta ja musu rai kuma ana ta faman kaiwa ana komowa. Lallai akwai buƙatar gwamnatocinmu na ƙasa su kalli kuma yanayin da al'ummar za su shiga sakamakon wannan yajin aikin. Waɗanda gwamnati ke shugabantarwa su je su yi sulhun, akwai buƙatar su faɗa tunaninsu fa, su sani cewa fa mutanen gari fa suna cutuwa. Wannan tafiya yajin aikin ba wai kawai malaman jami'a ne abin ya shafe su, a'a, al'ummar gari ne suke amfanuwa wanda suka tura su suke wakiltar su a inda suke a madafun ikon da suke kai yanzu.
Ranka ya daɗe, idan muka koma ɓangaren majalisa tana doka, yanzu an yi karatu karo na biyu na wato sa hannu akan dukkanin mutum ko da ba shi da lafiya ba dama ya fita ƙasashen waje. So da yawa mutane suna ganin cewa masu fitan nan ba sa wuce ire-iren su masu wannan dokoki da suke yi yanzu haka.
Eh.
Wane sharhi za ka yi akan irin wannan dokoki da ake kasuwanci?
A sun kyauta su yi, a sun kyauta su yi. To tun da ma suka yi wannan ɓangaren ilimin ma akwai buƙata a yi haka. Su yi doka ba wani wanda yake riƙe da madafun iko da zai kai ɗansa wata makaranta da ba ta gwamnati ba. Haka zalika kamar yadda za su yi wannan dokar cewa a daina fita, to su waye suke fitar? Dama su suke fitar kuma za su yi wa kansu doka. Ai sai mu ce Allah Allah san barka, wannan abin haka muke so. Dole kaga kenan a dawo duk wani abu da ake iya buƙata wanda zai wato taimaki mutane ya samu musu da lafiya a ƙasa, dole kaga za a samar da shi a Najeriya. Wannan abu ne mai kyau, haka muke buƙata. Dama ni kai ko kai ko ke ko su za mu iya zuwa ne mu tafi wata ƙasa a duba mana wata lafiya. Ai kaga nan muke faruwa, nan muke ƙarewa. Ko da wanda zai kula da mu ko ba wanda zai kula da mu, kawai haka muke rayuwar. To amma suka yi mana wani abu ai sun taimake mu. Don Allah su ci gaba da wannan tunani da suke yi, abu ne mai kyau.
Ba ka ganin cewa yawancin asibitocin gaba ɗaya ba ingantattu ba ne, ba a kawo musu kayan aikin da za su gudanar da aiki?
Ai idan an yi wannan dokar ai za a gyara. Idan mutum ya san cewa yana da larura kaza sai ya fita ƙasa kaza ake iya duba shi saboda babu injin da zai tantance wannan abu ko babu injin da zai masa abin da ake buƙata. To kuma shine yake riƙe da madafun iko. Dole su yadda za su yi. Dama in ka kafa wato mutane ne ba su gane ba. 'Yan majalisun nan mutane da sun gane me aikin 'yan majalisa da ba su daina ɗora hankalinsu ba akan shugabancin ƙasa ba. Ai 'yan majalisa ai su ne steering, su ne engine room na shugabanci. Ko su suke yanke hukunci su ce ga yadda za a yi. Kuma wani abun in shugaban ƙasa ya zo da shi komin kyansa in suka take shi ba zai tasiri ba. Saboda haka kuma ga abin da gurinsu ya fito. Wannan abu su ci gaba. Kurin mu su faɗa tunaninsu kuma mu arewacin Najeriya su ƙara yin mana doka yadda za a samu zaman lafiya yaran ma ba su aikin yi.
Ba ka ganin sun kasa yin doka a kawo da shafa harkar tsaron da ake ta fama da ita a Najeriya? Gobe kullum a magana ake, ba a yi wani tartibin zama a kan tsaro an yi maganganu ba?
To ai yanzu wannan hana zuwa mutane turan nan ai zai taimaka mana da abubuwa da yawa. Za a samar da kayan aiki, za a samar da aikin yi a ƙasar. Da yawa yaran mu fa da suka yi karatun Turai suke guduwa, wasu ƙarurrukan suke guduwa ba su yi rayuwa saboda babu kayan aikin, kuma in ka zauna nan ma babu riba saboda ba wani abu za ka samu ba, abin da zai baka dama kai aikin babu shi. Amma yanzu suka yi wannan yara nawa ne za su samu aiki? Babban abin da muke so shi ma ita ma wannan yin hakan ai hanya ce wadda za ta samar da abubuwan yi. Ko tunda ka ga yanzu idan suka ce an daina fita, dole asibitoci su samu ma'aikata, dole a samu abubuwa na yi ga mutane. Sannan za a samar da injina, za a samar da kayayyakin aiki da za su inganta gurin yadda za a ringa zuwa ana yi. Mutane da yawa za su amfana, yanayin abubuwa za su inganta. A nawa ne mutanen ƙasar nan suke fitar da shi waje domin neman lafiyarsu? Ai kaga kuɗaɗe da yawa, tattalin arzikin mu zai zagaya tsakanin mu. Duk rigimar da take faruwa a arewacin Najeriya matsala ce tattalin arziki. Matsala ce tattalin arziki, talauci ne.
Barazanar da Arewa take fuskanta na shugabanci, a shugabannin maƙota musamman kudanci suna ta bayani yadda shugabanci ya kamata ya koma hannunsu.
Mm.
Sun riƙe kasuwanci, suna da masu iliminsu da komai.
Mm.
Ya kamata mulki ya koma yankin kudu su domin su ma su ɗana.
Haka.
A Ya ka kalli wannan abu a matsayin ku wanda kuke ku a iyayen ƙasa ne?
To wannan maganganu duk da ake yi, ai tsari ne kawai ake yin sa na taƙaita tunani. Da ba ta sun taƙaita tunaninsu ba, ai da ba za su faɗi haka ba. Shi shugabanci ba baka ake ba, wato zuwa ake a zuba wanda Allah ba a bashi. Idan suna faɗar wannan sai muga kamar ba demokaradiyya ake ba. Ita demokaradiyya wato zuwa kake ka nema, idan mutane sun ga ka cancanta su shugabantar da kai. To amma mu nan sai muga kamar ana neman a maida abin ma naɗi ake yi. To mu kuma wannan naɗi dama ai ba ma goyon bayansa. Mutanen arewacin Najeriya mutane ne waɗanda wato ba su da son zuciya. Idan muka kalli wannan abu, ba wai dan ina arewacin Najeriya ba. Mutumin arewa ya yarda ya shugabantar da kowa ma, tunda mu mun yarda cewa ƙasar tamu ce gaba ɗaya. Mun yarda mu shugabantar da wanda ba yaren mu ba ne, ba addinin mu ɗaya ba, kuma ba wannan ɗin mu ɗaya ba, kuma ba yankin mu ɗaya ba. Mu shugabantar da shi. Mutum nawa ne suka yi? Da yawa akwai waɗanda namu ne ma suka tsaya takara, amma muka kada su muka zaɓi wanda ba yankin mu yake ba, ba addinin mu ɗaya ba, ba al'adar mu ɗaya ba, ba yankin mu ɗaya ba, kuma muka shugabantar da shi kuma ya zama shugaba. Mu mun yarda mu sa kowa ya shugabance mu. Amma wannan abin da suke faɗa cewa sai kaza sai kaza, kamar barazana ce suke ganin za su yi mutanen arewacin Najeriya, ko ba kuma ba wanda ya sai buɗe mana wani ido ya ce wai ko kaza ko wani abu da muke shakka ko kaza, saboda haka za a yi mana wata barazana, wata buƙatar su ta biya. Mutumin arewa ya wuce wannan lokacin, har yanzu akwai mutane.
Ranka ya daɗe, kun daɗe kuna gudanar da aikace-aikace musamman taimaka al'umma, musamman matasa da abubuwa daban-daban na sana'o'in hannu gudun irin wannan yaje-yajen aikin da ake na ɗalibai.
Haka.
A wane yunƙuri za ku ci gaba domin taimaka al'umma akan ci gaba da irin wannan, wato zaburar da matasa da mata wajen koya musu sana'o'i musamman wanda su dogara da kansu?
Dama mun daɗe da ankara cewa wato babban matsala arewacin Najeriya wato rashin abin yi ne. Ni ina dai taimakawa a je a harkar karatu. To amma mu abin da yanzu muka mai da hankalin kanmu wato harkar entrepreneurship, harkar da zaka koya wa yaro abin da zai dogara da kansa, ba kuma cikin gaggawa, ba ka kai shi je shekara kaza yana karatu ba, a'a, ka ba shi 'yan satuttuka ko watanni ka koya masa wani abu wanda zai zo ya yi rayuwar da insha Allah zai rayu da kansa kuma har ya taimaki wani. Wannan shi muka mai da hankali, kuma gashi nan mun zuba yara kwanaki mun yaye 10,500. A yanzu haka muna da mutum 3,500 suna kan karatun. Abubuwan da muke koya musu, muna koya musu abubuwa ne na sana'a da za su rayu da kansu. Abubuwa ne wanda idan sun yi su za su taimaki kansu, taimaki al'umma. Mun mai da hankali kamar harkar noma, harkar ɗan samar da wasu abubuwa, abubuwan da muka ga sun fi kusanci da mutane, kamar kaga ɗinki, wato kamar harkar kiwon kaji, kiwon kifi, haka harkar noman ma, irinsu irinsu muka faɗa. Idan waɗannan abubuwan da muke ɗora yara a kansu, wato yaran za su mai da hankalinsu a kai, kaga arziki zai yawo a cikin mutane, kuma yaran za su dogara da kansu. Za su dogara da kansu ba tare da sun dogara da gwamnati ba, ba tare da sun je suna maula ko kuma su jefa kansu a cikin wasu abubuwa da ba a so ba. Yawanci wannan fitintun da kake iya ji da gani suna faruwa a arewa, ai tilin matasa ne muke da su, ba su da abin yi. Shi yasa suke kuma kaucewa su yi abin da suka ga ya dace, ko ya yi daidai ko bai daidai ba, saboda wata buƙatar su ta biya. Shi yasa suke shiga wannan abubuwa.
Ranka ya daɗe, ba wani madafun iko kuke nema na siyasa ko na waɗa ba. A wane irin kira za ku musamman ga su 'yan siyasa masu tara matasa a zaɓe su da sauransu, irin masu bin su ɗin nan su yi musu abin da ya kamata domin su tsira da mutuncinsu su ma?
To ai abin da muke gaya musu, mu yanzu kaga ba siyasa muke ba irin yadda ake tunani, kuma mu ba madafin iko ne a hannunmu ba, amma mu mun yarda cewa wato duk wanda ka gani Allah ya halicce shi yana da irin gudunmuwar da zai bayar wajen inganta rayuwar al'umma. Duk addu'o'in da muke cewa Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kaza kaza, to ai ba mu neme ta ba ne, shi yasa muke samun kanmu a cikin wannan yanayi. Bamu nemi zaman lafiyar ba, ba mu nemi kwanciyar hankalin ba. Idan ka nemi zaman lafiya, akwai matakai da ake bi na samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka wato ba mu bi hanyar ba ne, ba mu haɗe kanmu ba, mun yi tunani mai kyau, mun ga yadda za mu inganta rayuwarmu. Saboda haka ya za ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba ka haɗe kanka ba? Saboda haka mutane su haɗe kansu, su yi tunani mai kyau, su 'yan siyasa da wanda suke riƙe da madafun iko su waiwayo su faɗa tunaninsu wajen ganin yadda za su inganta rayuwar yara. Su inganta rayuwar yara ba lallai sai aikin gwamnati ba. A samu musu ɗan kaɗan abin da za su yi su rayu, Ya fi alheri da kama yi musu. Akwai abubuwa da zaka basic abubuwa da zaka kalla, wato waɗanda idan an yi shi cikin gaggawa za ka ga rayuwar yaran ta canja. Irin shi ya kamata su mai da hankali a kansu.
To daga ƙarshe, wani kira ake da musamman shugabannin ƙungiyoyi na Arewa, dattawansu, da kai kuma matsayinka na shugaba wanda kake haɗa ƙungiyoyin Arewa baki ɗaya, domin ga abubuwan da yake fuskanta Arewa, domin Arewa ta dawo hayyacinta?
To, babban abin da ya haifar da Arewa matsala, wato bai wuce sakaci da muka samu kanmu ba. Mun yi saki ƙwarai da gaske, mun saki al'ada, mun saki ɗabi'armu, mun saki addini, mun saki addini. Tsari da tarbiyya ta addininmu ta ce mu haɗe kanmu mu taimakekeniya. Tsari da tarbiyya ta addininmu ta ce mu shugabantar da mutum. Tsari da tarbiyya ta addini ta ce mu yi biyayya a shugabanni. Tsari da tarbiyya ta addini ta ce shugaba ya waiwayo ya tausaya na ƙasa. Suna kaga wannan abin shi muka rasa a arewacin Najeriya, shi yasa ma wasu abubuwan suke faruwa. Domin babu mutanen da za su ci gaba, kowane irin ci gaba ne, babu su da jagora. Babu mutanen da za su ci gaba ba sa ganin girman manyansu. Babu mutanen da za su ci gaba manyan ba sa tausaya na ƙasa. Wannan matsaloli su ne suka damu arewacin Najeriya. Ba mu iya shugabantar da mutum ɗaya a ce shine jagoranmu ba. Duk yankunan nan da muke zaune da su a ƙasar nan, waɗanda ma muka same su tsirara, suna da shugabanni. Sun tsaye da wane da wane su ne shugabanninsu, za su ce a yi a yi, za su ce a bari a bari. Amma yau mu musulmi 'yan arewa ba ko da kirista 'yan arewa ba mu da jagora, ba mu da shugaba, ba mai cewa a yi a yi, ba mai cewa a bari a bari. Mun koma hasada da baƙin ciki da kushe da mugunta da zalunci da annamimanci kala kala yanzu shine ke tasiri a tsakanin mu a arewacin Najeriya. Kullum abin da muke gaya ƙungiyoyin da suka 'yan arewacin Najeriya ne, mu yi haƙuri da junan mu, haɗe kanmu. Duk wanda aka isa da shi, duk wanda za a iya bawa shawara, a je a kusance shi, a ba shi shawara cewa rashin haɗin kansa da wane da wane da wane shi ya haifar mana da matsalolin da muke fuskanta. Akwai buƙatar mutane su haɗe kansu, su tsaye da shagubanci, to za ga fitintunun za su yi mana sauƙi. Rashin jagora yanzu shigowa arewan ake da duk abin da aka dama, abin da aka dama a fita. Haka kuma fitintunu ga su nan iri-iri, ba wanda zai kwaɓi wani. Haka muke. Za ka ga a garurrukan mu, za ka ga gwamnoni ba sa shiri da wasu dattijansu, wasu dattijai ba sa shiri da kaza. A ƙasar ma za ka ga ɗan arewa baya son shugabansa. A lunguna ma za ka ga wani mai hali baya son mutane, su ma mutane ba sa ƙaunarsa. Haka tsakanin talakawa da masu wadata, haka tsakanin masu mulki da mutane, haka tsakanin an wargaza mu, haka tsakanin addini kaza da addini kaza, haka tsakanin ɗariƙa ma kaza da ɗariƙa kaza, an wargaza mu, babu wani shagar, ba shugabanci, ba jagoranci. A addinancen babu jagoranci, a siyasar babu jagoranci, a mu'amalance babu jagoranci. Saboda haka duk mutane suka samu kansu, to sai dai su haƙuri, fitina za ta keto musu ta ko'ina, sai abin da hali yayi kuma sai abin da Allah ya. Amma kam wannan shine babban makasudin abin da ya haifar da arewacin Najeriya matsalolin take ciki yanzu. Kuma abin da muke ta ƙoƙari, muna bin mutane, muna haƙurƙurtar da wasu, mun fara bin manyan, muna ba su haƙuri, muna jan hankalin su cewa su yi haƙuri da junansu, wato su cire bambance-bambance na aƙida ta siyasa, su cire bambance-bambance na aƙida ko na yare ko na addini, su cire waɗannan, su kalli arewacin Najeriya, su yi tunani mai kyau, su ga wace hanya za a bi a tsaye da wannan abubuwan da yake faruwa. Babban abin da yake faruwa, ba mu da murya ɗaya, ba wanda zai zo ya ce kaza ya dame mu, ya za a ware. Su kuma wakilanmu da muka tura majalisu, ba wanda muke gani na tashi yana rigima cewa a arewacin Najeriya akwai matsala. Kowa ya je majalisa harkar suke su watse, ba abin da ya dame su, ba abin da ya shafe su, ba san abin da yake faruwa ba. So kaga mu mutane yan ƙungiya, mu ne za mu fara saita mutane. Na ɗaya, mu zaɓi mutanen da suka cancanta, mu wakilta su a madafan iko. Ba a ce ƙungiya ta shiga siyasa ta dinga cewa ita ɓangare kaza take biyu, amma tana da haƙƙi da za ta yi nune a zaɓi mutumin kirki a shugabantar da shi tun da kan matsayi na kansila har abin da ya kai shugabancin ƙasa, ya zama da mutanen da aka sahihan mutane ne aka shugabantar da su saboda su ba da gudunmuwa da za a samu canji a cikin al'umma kamar da mutane suke sa rai.
To godiya muke, ranka ya daɗe.
Allah ya sa a gama lafiya.